Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi masu wasu bankuna da masu POS bisa yadda ake ci gaba da samun ƙarancin kuɗi a ƙasar. Aƙalla sama da bankuna 500 aka gano tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya ɓoye kuɗaɗe a ƙetare. 'Yan sanda a Katsina sun kama wasu mutane a jihar bisa mallakar bindigu ba bisa ƙa'ida ba. Wasu mutane sun tsere daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 8 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disambar shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Babban Bankin Najeriya CBN ya ja kunnen masu sana'ar POS akan yadda ake ƙara samun ƙarancin kuɗi a ƙasar. Daraktan yaɗa labaran bankin Sidi Ali ne ya yi gargaɗin ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. CBN ya bayyana cewa akwai haɗin baki tsakanin wasu bankunan ajiyar kuɗi da masu sana'ar ta POS domin kawo cikas wajen yawaitar wato wajen yawaitar ƙara samun ƙarancin takardun kuɗi a ƙasar. Sanarwar ta ƙara cewa matuƙar bankuna da masu POS ɗin ba su daina ɓoye kuɗaɗe ba, za su fuskanci fushin hukuma. Bankin na CBN ya bayyana hakan ne a lokacin da al'umma ke ƙorafi kan ƙara samun ƙarancin kuɗin takardun kuɗi a ƙasar. CBN ya kuma buƙaci mutane da su rinka shigar da ƙorafe-ƙorafensu ta kafar intanet domin kawo ƙarshen ɓangarorin biyu masu wannan ɗabi'a. A nan kuma, wani bincike da kwamitin ya gudanar ƙarƙashin jagorancin Jim Obazee akan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya gano cewa tsohon gwamnan bankin ya ɓoye wasu kuɗaɗe a asusun ajiya guda 593 a ƙasashen ƙetare. Jagoran kwamitin Obazee ya ce ya gano kafatanin bankunan da Emefiele yake ajiyar kuɗi ne a ƙetare. Sannan ya ce bayan kammala binciken da kwamitin ya gudanar, ya gabatar da rahoton binciken ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Obazee ya ƙara da cewa a yayin binciken an kuma gano hannun wasu daraktocin bankin su guda 12 a cikin lamarin. Kwamitin ya ƙara da cewa ko da a wurin buga sabbin kuɗi da aka yi a baya, Emefiele ya saɓa doka wajen buga kuɗaɗen. Ana zargin Emefiele ne da ɓoye kuɗaɗe a ƙasashen Birtaniya, Sin, Amurka ba tare da amincewa ba da shugabannin bankin na CBN. Bayan miƙa rahoton binciken ga shugaban ƙasar, ana sa ran gwamnatin tarayya za ta ƙara tuhumarsa da ƙarin wasu laifuka a gaban kotu. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ayyana kujerun Sanatan Yobe ta Gabas Ibrahim Gaidam da Sanata Ebonyi ta Kudu David Umahi a matsayin kujerun da babu kowa a kansu. Bayan murabus ɗin mutanen biyu, majalisar ta nemi da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta shirya cike gurbi don cike guraben kujerun biyu. Gaidam da Umahi sun yi murabus ne daga kan kujerunsu bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa su a matsayin ministoci. Shugaban ya naɗa Ibrahim Gaidam ne a matsayin ministan kula da harkokin 'yan sanda, yayin da Umahi kuma ke riƙe da ministan ayyuka. Ministocin sun yi murabus ɗin daga majalisar dattawa tun a watan Agustan da ya gabata bayan samun muƙami na minista. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Kuna M Limansi Star Communication.
Wace unguwa ke?
Rimin Auzina Fegi.
To, kamar mai da me ake sayarwa a cikin shagon?
Muna sai da abubuwa daban-daban da wayoyi ma manya ga su nan.
Irin su manyan wayoyi Redmi kamar Huawei, ga su nan, irin su Samsung, irin su iPhone da sauransu, irin su Huawei Y9 Prime, Nova 5T, ga su nan dai da sauransu dai da dama. Sannan kuma akwai kayan spare part na waya, akwai cajoji original da muke siyarwa da earpiece original manya-manya. Ta abin da ya danganci original na waya mu shi muke siya, ba ma sai da kwafi. Yawwa, sannan kuma muna flashing. Muna in misali aka ce flashing, kamar waya kwakwalwarta ta samu matsala ko kuma tana rubutun da kanta, da akwai abin da muke mata a kwamfuta, za ta dawo normal, za ta seta kanta yadda take kamar sabuwa yadda ta zo, sai dai kai mata sabon setting. Tun muna yi filafilai ma kuma muna tura, tunda muna da contact da wanda suke bamu fim din, ba wai muna yi kai tsaye ba ne. In mun yi downloading to, amma muna siyan fasta. Yauwa, to shine.
Kamar mai neman ku ne ya samu a wata lamba ya samu?
In mai neman mu, muna da lambar waya kamar haka: muna 0h1 69 65 60 71. Wannan ita ce.
Yanayin wayoyin da kwastoma a cikin wasu garuruwa ko wasu unguwanni.
Eh, muna ba mutane wayoyi sosai fiye da yadda kake tunani a Kano. Muna sai da wayoyi, muna sai da wayoyi sosai. Don ko kasuwa mutum ya je, inda ya faɗi wannan sunan, fitacce ne waje da dama ma kuwa a cikin garin Kano.
Kuna da branch a wasu shaguna a kasuwanni?
Eh, akwai branch. Idan mutum ya je kasuwa Alkhairat ma ya ce ina ne wajen Limansi, an sani sosai ma kuwa. Nan ma tun daga ƙofar mata abin da ya kai ciki Jawala, Alkhairat, duk an san guri na.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu mutane biyar da ake zargin su da mallakar bindigogi ba bisa ƙa'ida ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq Ali ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai. Abubakar ya ce an kama mutanen ne a ƙauyen Kurmi da ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar, ɗauke da bindiga ƙirar AK-47. Aliyu ya ce an kuma kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri da aka yi a da suka samu a yankin da taimakon jami'an sa kai. Kakakin ya ƙara cewa dukkan waɗanda ake zargi sun fito ne daga ƙauyen Kakumi da ke ƙaramar hukumar ta Bakori a jihar. Kazalika ya ce waɗanda ake zargin sun haɗa da Kasamanu Abdullahi, Abdulrahman Shu'aibu, Abubakar Tukur, Sarhabilu Ɗahiru da kuma Suleiman Sunusi. Ya ce a yayin binciken sun bayyana cewa sun sace bindigar ne daga gurin wani mai suna Jamilu Lawal, inda kuma rundunar ta gayyace shi domin ya amsa mata tambayoyi. A nan kuma wasu rahotanni daga jihar Kaduna na nuni da cewa wasu mutane da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen Azara da ke ƙaramar hukumar Kachia a jihar sun tsere daga hannun masu garkuwar. Masu garkuwar sun yi garkuwa da mutanen ne tun a ranar 6 ga watan Disamban da muke ciki. A yayin garkuwa da mutanen, ɓata garin sun je ne da unguwar Tudu da ke cikin ƙauyen, inda suka yi garkuwa da mutane sama da 22, suka hallaka wani jami'in soja ɗaya. Wani mazaunin ƙauyen na Azara ya bayyana cewa mutanen ukun sun tsere ne bayan da masu garkuwar suka bugu bayan sun sha giya. Ya ƙara cewa bayan dawowar mutanen an ɗauke su zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Ka wannan lokaci rundunar 'yan sandan jihar ba ta ce komai ba akan lamarin. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Delta ta tabbatar da gano wasu makamai da harsasai a jihar da ake yunƙurin kai hare-hare da su a yayin bukukuwan Kirsimeti. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Bright Edafe ne ya bayyana hakan da ya gano a yunƙurin na ɓata garin ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kakakin ya ce an kama mutanen ne a garin Ifan da ke cikin ƙaramar hukumar Uwe ta jihar. A cewar kakakin ofishin wato a cewar kakakin shugaban ofishin 'yan sanda na yankin na Ifan, CSP Aliyu Shaba ne ya gano hakan bayan samun bayanan sirri na yunƙurin na 'yan ta'addan na kai hare-hare a garin na Ifan da makwabtan garin.
Idafe ya ƙara da cewa bayan samun bayanan sirri, Shaba ya jagoranci tawagar 'yan sanda zuwa yankin inda ake zargin ɓata garin suke. Bayan kuma binciken da suka gudanar, suka gano maɓoyar 'yan ta'addan inda suka tsere bayan ganin jami'an. Kakakin ya bayyana cewa sun kuma gano bindigogi da harsasai a cikin buhu da kuma suka hada da bindiga ƙirar AR, harsasai masu carbi guda biyu da sauran wasu makamai. Kakakin ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike domin gano ɓata garin. Duka-duka labaran a nan ya zo ƙarshe. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.